Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Har ila dai kuna tare da Sokoto TV a cikin wannan shiri namu na sharhin jaridun wato wannan rana na Juma'a. Farko dai kun da muka kawo muku wato shirin jaridun wannan rana. Daga bisani muka je hutun takaitaccen lokaci wanda wato muna dakon bakonmu, wanda kuma wato cikin ikon Allah ga bakon namu ya riga ya shigo wato a daidai wannan lokaci. Wato shi wannan bakon namu dan gwagwarmaya ne, sannan kuma dan kasuwa, sannan kuma dan siyasa, sannan kuma mai sharhi kan al'amuran wato yau da kullum. Wannan kuma ba kowa ne illa sai Honorable Nuhu Suleiman Zaria. Honorable, muna maka barka da zuwa.
Barka da ɗan.
Da fatan ka iso lafiya. Masu kallo za su yi lalle fuskar nan kamar satin da ya gabata wato sun ganta a wannan gida, wannan karan kuma ta ƙara dawowa.
Alhamdulillah.
A to Honorable, duba da cewa za mu kalli a daidai wannan lokaci ana tunkaran zaɓen shekara ta 2025, wanda tun daga kusan wata 2 zuwa yanzu aka ga hada-hada da kuma wato hududi na abin da ya shafi wato siyasa yanzu sun karaɗa Najeriya. Duk inda zaka je ka shiga ko ka fita zaka ji wato maganan siyasa ake yi. Kuma illa iyaka zaɓe ne da yake tunkara wata shekara ta 2027, ga jam'iyyoyi na jam'iyya da take gudanar da mulki wato APC da kuma jam'iyyun adawa, wanda ana kallon akwai PRP, akwai wato ADC, akwai kuma NDC, akwai kuma APM Mai Rogo, wanda gwamnan Bauchi wato ya fito da ita kwanan nan, wato Sanata Bala Muhammad, wanda aka kalli cire takarar ko sanata ne, da kuma gwamna sai Makin da na jihar Oyo, gwamna mai ci, shi kuma wato zai takarar shugaban kasa. Sai kuma wato jam'iyyar PDP, wanda ake kallon ita ma wato ta tsayar da ɓangaren Tanimu Turaki, ta tsayar da tsohon shugaban kasa wato Goodluck Ebele Jonathan. Kasancewar ka fito daga wato yankin Zaria, wannan birnin Zaria, a kwanaki an ga kamfasocinka suna yawo, sannan kuma wasu suna ta tambaya akan shin takarar da za ka yi da gaske ne, kuma ina aka kwana, wani hali ake ciki a yanzu?
Eh, bismillahir rahmanir rahim. Ina ma Allah godiya da Allah ya ƙara dawo da ni wannan fili naku da kuka bani dama don in zo in gabatar da wannan shiri. Da farko dai wannan tambaya da kai mun, takara ƙwarai haka yake, kuma takara yana nan in Allah yarda, ban janye ba. Amma na samu sauyi akan takaran da nake yi a baya, wanda a baya ina jam'iyyar ADC, zan yi takaran State Assembly, amma cikin hukuncin Allah da kuma shawarwari ya sa na sauya na koma jam'iyyar APM, wanda ka faɗi
Mai rogo kenan.
Rogo, alhamdulillah. Inda kuma na karɓi takaran House of Rep nake so in yi a wannan jam'iyyar yanzu.
Wace karamar hukuma kenan?
Na Zaria.
Na'am, karamar hukumar Zaria.
Karamar hukumar Zaria, ƙwarai.
To amma kana kallon cewar kasancewar ka fito daga Zaria, hasali kuma wanda yake kai ana kallon kwanan nan ya je aina kudiri ko kuma aniyarsa na sake zawa a karo na huɗu ne ko kuma na biyar, kuma sannan shine mutum na biyar a ƙasa, wato Right Honorable na huɗu ne ko na biyar a ƙasa, wato Right Honorable Tajuddin Abbas. Kana kallon wannan ku baka ɗauko Dalaba Gammo ba kuwa?
A ban ɗauko ba, ai mutum ake yi ba jam'iyya ba. Kar ka damu da wannan jam'iyyar da na ɗauko, mutane yanzu mutum suke. Kuma kasancewan shi kakakin majalisa zai koma karo na biyar, wannan karan mutanen Zaria ba su zama shashashu ba.
Kana nufin ba abin da ya Zaria?
A za mu dawo da shi gida.
Duk waɗannan romun kuɗaɗen da ake kallon duk bayan wata 2, wata 3 sai ya je ya raba mutanen Zaria.
Wa ya faɗa maka? Kai ka je ka gani da idanuwanka?
A'a, ko dai ban je na gani ba, ai dai muna gani a social media.
Social media ba a ƙarya a ciki?
Ko?
Ai ka je ka gani da ido. An ɗan yi, za ka ce an ɗan yi, ba wai ana yi ba.
To amma kana kallon cewar kai ne baka yaba ko kuma mutanen Zaria ne ba su yaba da abin da yake yi ba?
Mutanen Zaria ne ba su yaba ba. Mutanen Zaria ba su yaba ba.
Saboda me?
Saboda bai gina al'umma ba.
Kwata-kwata?
Sam bai gina al'umma ba. Mutane suna cikin wani hali, suna cikin yunwa.
Amma kwanan nan da ya ayyana takararsa ana ganin Najeriya ne ta tare a Zaria, wanda ana kallon mutane wasu ma sun ci har da aljanu.
Da sojojin da 'yan haya da aka ɗebo.
Daga ina?
Daga baƙi su daga Kano, daga Niger aka ɗebo 'yan haya aka raba musu.
A ta ya za mutumin Nijar ka ce zai zo Zaria, sai dai wanda yake zaune a Zaria?
Tun da za a biya shi.
Ko?
Me zai hana tun da za a biya shi daga garuruwa makwabtanmu su Kano, su Jigawa, duk sun ɗebo 'yan daba sun zo sun cika mana gari.
Yanzu da Tajuddin zai kira ka ya ce ka gabatar da hujja, za ka yi gabatar mai da shi?
An biya su. Me zai hana?
A to ita
Tun daga jama'unmu nan naga duk ba su je ba, kuma APC suke yi.
A duba da cewa za mu kalli ita wannan jam'iyya ta APM, wasu suna kallon wata karamar jam'iyya ce wanda ba kowa ma ya riga ya santa ba. Wasu suna kallon tunda ma jam'iyya ce wanda take da alamar rogo, suna kallon kan ba wani tasirin da za su yi.
Za ta yi.
Kana kallon a kowane irin tasiri kake gani ta jam'iyyar za ta yi?
Eh to, tasirin da za ta yi in Allah yarda, daga yadda muka tallata ta ne, kuma daga yadda jama'a suka ga mutumin da yake cikinta mai quality, za ta karɓo. Ai yanzu an daina siyasan jam'iyya.
Wato mutum ake kallo.
Bi, eh, mutum ake bi.
Na'am, amma to yaya ka kalli ita kamar jam'iyyar APC mai mulki, yadda take fitar da 'yan takarkarinta? Wasu suna kallon jam'iyya ce wanda take da tsari da kuma shugabanci, wanda kaman ana ta yin ma maslaha ne wajen fitar da 'yan takarkaru. Kuma nakun haka ne ko ba kwa da ita?
A'a, ana bata ma wasu rai.
Kaman ya?
Waɗanda mutane suke so ba su APC take tsayarwa ba.
To amma da mun ce mutane ake fitar da su.
Ba ka ganin rigingimun da ake ta fama da su ne?
Ko?
Idan suka yi primaries din.
To amma ai ana kallon siyasa ta riga ta gaji haka ai.
Eh, ta gaji haka.
Shi wanda yake rigiman da shi aka ba shi ma haka wasu za su taso su ce.
Amma bai kamata a dinga ma mutane karfa karfa ba. A bar mutane su zaɓi abin da suke so. Mu shine abin da ya sa muke so mu ƙara ƙarfafa kanmu cikin siyasa. Saboda me? Saboda da yardan Allah mu zo mu ga cewa ana yin abin da ya kamata a cikin shi, ba irin wannan mulkin ba.
Na'am, amma wato ana kallon kamar cikin ƙwarin birnin Zaria wato wata cibiya ce ta jam'iyyar APC mai mulki a ƙasa. Hasali kuma gonan ma da yake kai shi ma ana ganin wato ya fito daga Zaria ne, sannan kuma gona ne wanda yake ƙarƙashin jagorancin jam'iyyar APC. Kana kallon a ce wata jam'iyya daban ta zo jihar Kaduna ba ma Zaria ba, anya ko ba an ɗauko dala ne ba gammo ba kuwa?
Ba da kowa fa.
Na'am.
Abin da nake so ka gane yanzu, mutane sun ƙara wayewa.
Na'am, ba kaman da ba.
Ba kaman da ba.
Wato an nuna musu dodorido.
A an daina, an daina. Mutane sun ƙara wayewa. Yawa.
Na'am.
Eh, ba za a yi irin abun da aka yi a baya ba.
Ko?
Shi yasa na faɗa maka mutanen Zaria masu ilimi ne. Mutanen Zaria wayayyu ne. Mutanen Zaria mutane ne masu kara kuma masu haƙuri. To haƙurin ne da kara da suka yi ta yi a baya shine aka yi ta amfani da wannan daman ana cutar da su, amma yanzu idansu ya buɗe.
Na'am, amma baka kallon wannan dama da suka ba shi Speaker Tajuddin Abbas wajen kusan karo na huɗu zuwa na biyar, baka ganin inda ba su yaba da irin jagorancin da yake ba, ai da tuntuni kila sun dawo da shi gida?
Shi yasa na ce maka wannan karan za mu dawo da shi gida in Allah yarda. Manuniya za ta nuna, za ka gani.
Wato kuna da shirin ku a ƙasa?
Da idanuwanka za ka gani.
Na'am.
Eh.
To in Allah ya sa kuma yayi nasara kan ku.
Kuma da goyon bayan mutanen Zariyan. Ai ba wai mu ne ba, mu mun fito ne don mutane mu ƙara nuna musu ƙudurori da manufofinmu. Idan Allah ya ba mu gwamnati, idan sun gamsu da shi za su zaɓe mu. To in Allah yarda ranar zaɓe za ka gani.
Na'am.
Sosai.
Amma kana ganin cewar tsintsiyar nan ko za ta shara a Zaria?
A kai kai ma ɗan jarida ne.
Eh, a to amma duba da cewa za mu kalli halin da ƙasan take ciki a daidai wannan lokaci.
Da san abin da Tsintsiya da an daɗe da ƙona su ma.
A halin da jam'iyyoyi suke ciki a wannan ƙasa na abin da ya shafi fitar da 'yan takarkaru a daidai wannan lokaci da aka shigo kakar wato zaɓe. Jam'iyyar APC ta fitar da tsari guda biyu ta bakin shugaban ƙasa cewar farko dai a yi consensus, wato sasanci kenan. Misali 'yan takara sun kai biyar, a su fahimci kansu a janye ma mutum ɗaya. Mataki na biyu kuma direct primary election, wato in 'yan takara kowa yana da ja ko da bayan fitar da mutum ɗaya, to shikenan sai a je a yi ƙato bayan ƙato. Kana kallon cewar kuma kuna da wannan tsari na irin na jam'iyyar APC, ko kuna da tsari na cewar kawai sasanci za a yi, in an yi sasancin nan kuma wato mutum ɗaya za a bar ma?
Mu ma tsari ne na ƙato bayan ƙato, mutane kawai su fito su nuna wanda suke so, su yi layi a ƙirga su a
Amma abin da ya zo da mutane ba zata shine na wannan ƙato bayan ƙaton, an kalli wanda suke da alhakin irga mutane, sai ka ji daga an zo 10 Aka zo 20, sai ka ji ana 21, sai ka ji an tafi 30, sai ka ji ana kana kallon wannan abun kaman ba wato an gudu ne ba tsira, bambancin delegate ɗin da wannan.
Shi ne na faɗa maka illar jam'iyyar APC kenan ai. Gashi ƙarar mutane kowa ya gani, ana ƙirge ɗaya, biyu, uku, sai ka ji an ce 15, 18, 19, sai ka ji an ce 32. To wannan wani irin, dan Allah dan Annabi, wani irin koma kuma wani irin abun kunya ne.
To ba kallon tunda misali ba Kallon
Sun manta cewa media yanzu ya rufe ko ina.
Ba amma ba kallon kila ba mamaki tunda bidiyo ne ba ka je ka gani bane, editing aka yi aka dan yanke wajen.
Aka yanke wurin kirgan? A'a, har waɗanda suke wurin sun ba mu labarin cewa Eh, cewa an yi haka.
Sun ba ku cikakken bayani.
Eh, za mu iya kawo to ko editing din a yanke a sa gaban. Amma waɗanda suke wurin kafin ma mu ga na bidiyon ma sun ba mu labari cewa ga abin da yake faruwa.
Su suka fara baku su suka fara su suka fara baku labari. To a daidai wannan lokaci, halin da ƙasa take ciki na abin da ya shafi wato wannan zaɓe, kana kallon me mafita ga 'yan Najeriya?
Mafita ga 'yan Najeriya, su tsaya su natsu, su dawo hankalinsu, su zama mindset, su zaɓi cancanta.
Wato ba jam'iyya ba.
Kar su ƙara yin zaɓen tumun dare. Idan suka ƙara yin zaɓen tumun dare, akwai ƙalubale da ya fi na yanzu da baya da muke ciki. Don haka su natsu, su dawo cikin hankalinsu, a daina ruɗansu da mudun shinkafa, a daina ruɗansu da taliya ƙwaya ɗaya, a daina ruɗansu da 500, 1,000. Suna sai da 'yancinsu ne da su karan kansu.
To amma ba ka kallon mutumin da ya zo akwatin zaɓe bai karya ba, an bashi 1,000 ko 2,000, kana ganin karya amsa?
'ya'yansu masu zuwa baya. Wallahi kare amsa ya fi mai.
Yi haƙuri da wannan yunwa.
Wallahi ya fi mai. Ai Allah ba zai bar shi haka ba. Tunda alƙawari ne na Allah ƙwarai da gaske, bakin da Allah ya tsaga bai hana shi abin da zai ci.
Zai kawo masa mafita.
Don haka wannan karɓan kuɗin kashe kai ne, ba ma wai sai da ka kashe kanka ne. An baka 1,000, ka kashe kanka ne. Wannan 1,000n ita take dawowa tana zama mana fitina da cewan yanzu ka duba nawa muke siyan mai. A baya nawa mai, yanzu nawa? 1,300 da wani abu, 1,400. Ta ina mutum zai fara? Nawa ake siyan mudun shinkafa? Nawa ake siyan mudun taliya? Kuma wannan magana da kake misali a baya, wai duk bayan wata 2 speaker yana zuwa ya yi rabo, waye ce maka? In aka yi sai bayan wata 6 ake zuwa.
To amma dai yana yi din ai.
Kuma shine na ce maka ana ɗan yi, ina so ka fahimce ni, ana ɗan yi waɗanda ake ba kai abun ma akwai takaici ma in kana ma ji ko kai ka zo kana faɗe, wala abun ma takaici zai dinga baka.
Saboda mene?
A buɗe buhun shinkafa ana ba magidanta mudu ɗaya, wani wasu in aka ba su su raba, za ga wani zai samu mudu ɗaya ne ma, wani mudu biyu. Mafi girman abun da wasu suke samu shine gashi da suna rabin buhu.
Rabin buhu.
Rabin buhu. Ai ba a gina al'umma ba, alaji. Yanzu abin da nake so ka gane, a zagayen Zaria kaf, anguwannin Zaria idan ka zagaya ta kaf, ba za a fito maka da mutum ɗaya da zai ma mai speaker hidimar naira miliyan 1 ko 500,000 ba don ya riƙe mai jama'a. Babu.
Saboda me?
Bai gina su ba.
To kai in Allah ya baka
Su ma suna fafutuka ne, suna ta kansu.
In Allah ya baka nasara.
Bai gina su ba. Yanzu kai ka san kujeran speaker kuwa? Ni ina so ka gane, kai ka san abin da ya faru ko a baya na hidimta mu speaker da muka yi. Ina takara a NNPP a wancan lokacin. Mazaunin Abuja ne ni tsawon shekaru fiye da shekara 20. Ba zan manta ba, shi ma mutum musamman takanas ya zo fira ta haɗa mu da shi na cewan ina takara, sai ke ce min akwai kana da labarin alherin da zai same ku a Zaria? Irin na farin kamar rumour ya fara fitowa na Abbas Tajuddin zai zama speaker. Ka gane cewa Abbas Tajuddin fa zai iya zama Zai iya zama speaker, alheri za ta same ku a Zaria.
Ko kuma kuna ta munna.
Wannan dalilin a wannan lokacin ya sa, bari in faɗa maka, na ce na ma fasa yin takarar, bari mu goya mu Abbas Tajuddin don Allah ya kai shi gaci don mu samu wannan alherin a Zaria.
Wallahi ina ɗaya daga cikin waɗanda sun yi haka. Wanda ni a time ɗin da na bar wannan takaran na NNPP da nake neman ɗan majalisar jiha a Zaria, wallahi magoya bayana akwai waɗanda yanzu da na fito, akwai wanda wallahi mutum biyu na sani sun ce ba za su bi ni ba, don su abin bai musu daɗi ba wancan karo.
A lokacin
nan ne zan janye. Akwai waɗanda ma kallo suke kaman ko wani abu aka yi mun. Ni ko ba abin da aka yi mun.
To amma daga wancan lokacin zuwa yanzu Daga wancan lokacin zuwa yanzu, speaker din kun zauna da shi ko ku zauna ba?
Na hidimta. A'a, wannan kuma labari kake nema.
To.
Da mun yi magana da kai ranan can, na ce maka ni dan gidan Abbas Tajuddin ma sai da ma ya damfare ni, ya karɓi kuɗi a hannuna zai kai ni wurin Abbas Tajuddin yau gobe. Tun alhamdulillah ma na tuna sallan bara na layya da ta zo, a wannan lokacin aka ce an yi booking na zan je in ga Abbas Tajuddin. Kafin Allah ya kawo ranan, sai Allah ya kaddare aka ce ya tafi aikin haji. Amma an maida booking na, an yi rescheduling nashi zuwa bayan sallah, idan Allah ya kai mu za a kai ni in gan shi. Shine har yau.
Ba wanda ya neme ka.
Har yau kainin kenan da ba a yi ba.
Kuma kana kallon hanyar da ka bi tana da alaka da shi ofishin speaker?
Sosai tana da shi, tunda yaran shi ne.
A to, duba da cewa za mu kalli jam'iyyar APC take mulki a jihar Kaduna, shin kaya ba da yadda take tafi da al'amuranta?
Sosai tana da shi. Jam'iyyar APC?
Eh, ma'ana kan Malam Gona Uba Sani, inda yake gudanar da mulkinsa, kaya ba da shi?
A kai, akwai kurakurai mana. Akwai.
Eh, ta wani ɓangaren da yana ƙoƙari.
Haba malam, tunda Malam Nasiru ya bar jihar Kaduna abubuwa suka zama abin da suka zama. Ko ayyuka ka zo ka gani, ko a Zaria ka je ka gani, kai dan jarida ne.
Wanda kullum ana kallon Malam Uba Sani.
Kuna bi kuna bincike bincike. Ai akwai tituna da Malam Nasiru ya yi. Ai Nasiru ya yi alkawarin da ya ɗauka cewa zai mai da Zaria birni, wallahi ya cika, ya farke Zaria. Dan na bi wani hanyoyin ma da sai da aka faɗa min ai nan wuri kaza ne, nan wuri kaza ne.
Wanda a baya ba haka suke ba.
Kwarai da gaske. Amma titunan da speaker ya zo ya mana, ko ina ba sa kaiwa, duk sun farfashe.
Ba inganta su ba?
Ba inganta su ba sam, duk sun farfashe.
To me ya kawo haka?
Ba a yi abin da ya kama ba, a yi su da quality ba, ba a yi su da quality ba.
To yanzu in Allah ya sa ya ƙara kaiwa ga nasara, za ka mara mashi baya?
A wannan halin da ake ciki na rashin gina al'umma da bai yi ba, mutane suna fama da yunwa, a sunan cewa muna da speaker a Najeriya. Ina ga kasan matsayin wannan kujeran kuwa. Ina faɗa ma na ga alherin.
Wasu za su ce kila ko ka ne wani abu ne baka samu ya sa ka kake ta wannan babatin.
Na ga alherin abun zai zo garinmu. Na ce maka na bar takara, ni na hidimta da mutane na, na sauya, na ce a yi Abbas Tajuddin saboda alherin da zai tunkaro mu Zaria. Ko ba komai, ba wai ina neman wani abu ba, misali ko ba komai, ai mu da Allah ya rufa mana asiri, muna sana'a, muna samu, mun gode Allah, har muna taimaka mu wasu, alhamdulillah. Dalilin wannan bai sa mu mu tashi mu je mu ce mu zo a ba mu ba, amma mu bukatanmu waɗanda muke tare da su, su ma a taimaka musu.
wanda kuke tare da su,
Ka fahimta?
Amma duk hakan bai yiwu ba.
Duk hakan bai yiwu ba. Sannan in zan faɗa maka, ba akwai legislative aid da ake yi ba
A ofishin speaker, eh.
Thank you. Kamar irin waɗannan legislative aid ɗin da aka bawa, ya kamata kai da aka baka, an ba wancan, a bar ku ku sha roman wannan appointment ɗin da aka baku. An baka, an ɗora ma mutum 20 a bayanka. In ka karɓe albashin da ake biyan ka, za ka kacaccana ka ba wa saura, nawa za ka tsira da shi?
To kamar umarni kenan.
Yanzu wannan an baka ka ginu ne fi sabilillahi. Ai ya kamata a bar su su ginu su ma, ko da bayan mulki mutum ya samu jari ya je ya dogara da kanshi. Amma a barka da iya abun da za ka yi cefane, bai ma ishe ka ba kai karan kanka. Kaga wannan yayi ai bai ba.
Na'am, to wannan kafin mu ci gaba za mu dan ji hutun daga lokaci. Idan muka dashi shirin namu zai dora. A masu kallon mu, kuna tare da sashen Hausa na Kaftan TV a cikin wannan shirin jaridu wannan ranar Juma'a. Kun gani muka muku wato shirin wannan jaridu Daga bisani muka je takaitaccen lokaci, sannan muka dawo, a yayin da kuma muka shigo da bakonmu wanda muke tattauna da shi akan abin da ya shafi wato siyasar Najeriya, gwagwarmaya da kuma halin da dukkanin jam'iyyu wato suke tafe, wanda wato muna tattauna tare da wato Honorable Nuhu a Suleiman daga birnin Zaria. To masu kallon, yanzu lokaci ne za mu je hutun lokaci. Idan muka dawo za mu buɗe layi, ku shigo ku tafi albarkacin bakin, ƙarin haske ko kuma tambaya ga bakonmu. Ku da ce mu na dawa.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa waɗanda.
To jama'a masu kallon, barkamu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci. Ga nan buɗe layi, za ku iya shigo yanzu haka. Ga wani mai kira na farko, bara mu ji wa akan layi. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam Yusuf Luko, barkanmu da asuba.
Na'am, barka da wannan lokaci.
Kana magana da Mu'azu Shu'aibu Adam, sakataren jam'iyyar PRP na jihar Plateau.
To barka da shigowa.
To muna wa kwamarar kuma honorable barka da zuwa, da yayi shawara da jam'iyyar PRP zai taho.
Ko?
Eh mana, to Malam Yusuf Lukoro, mun ji sharhi daidai gwargwado, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
To kaga wannan hukunci ni ta wani gun sai in ce ban ji daɗin shi ba.
Eh, saboda me?
Kotu ta yanke. Ta ce jam'iyyar sauran 'yan siyasa an ba su damar ƙofa su koma wasu jam'iyyun. Saboda menene, Malam Yusuf?
Kullum muna nuna wa 'yan siyasan mu kamar yadda Honorable ya faɗa. Wallahi wallahi talakawa su ne siyasa, kuma talakawa su ne zaɓe. Yau idan talaka ya ce zai yi canjin, ko ana so ko ba a so zai yi canjin. Amma sai kaga 'yan siyasar nan su je su tare a gindin gwamnati, saboda yanzu ba zan gaya maka kashi 99.9 na 'yan takarar jam'iyyar APC sun manta da Allah shi yake ba da mulki, sun koma da Tinubu ne yake bayar da mulki da jam'iyyar APC. Wannan shine gaskiyar magana, mu ko mun san Allah shi yake bayarwa. Kuma jam'iyyar nan koran talaka take daga jikinta, a hannun talakan ita ta more shi, ita ta ci moriyar shi. Kai talaka fa mai sai da rake da gyaɗa ya siya kati ya ba wa APC gudunmawa a ƙarƙashin lokacin Muhammadu Buhari. Amma sakamakon da aka zo mai, sai aka zo mai da sakamako mummuna na rashin noma, na rashin ilimi, na rashin lafiya, na rashin wutar lantarki, na rashin ruwan sha. Sannan da ta kakkafa talaka a jikinta, ta ina ina talaka zan nemi State House of Assembly a ce sai na siya fom naira miliyan 6? Ina talaka zai iya? To ka dawo irin jam'iyyar mu PRP, fom ɗin ɗan majalisar jiha 120,000. Ka dawo irin CPF, ka dawo irin sauran jam'iyyun nan, gani ake mu ba mu kai ba na.
Dan majalisar wakilai fa?
Dan majalisar wakilai naira 700,000 ne. Sanata naira miliyan 1 da dubu 100. Kaga ina ai akwai sauƙi a go. To kaga ina an APC ta riga ta kakkafa talaka. To talakawan jam'iyyun nan ya rage musu su zo su dawo su duba jam'iyya, su duba 'yan takara nagartattu waɗanda damuwar su damuwar al'umma, ba damuwar abin da ya dan mu. Yau da kuɗi muke nema a PRP, wallahi da tuni ba ma PRP. Amma kullum kishinmu da kishin al'ummarmu da kuma PRP tana da irin tsarin muradun talakawa, shi yasa muka zauna a ciki. Da Yohana Yusuf Lokoro da Honorable, muna mai fatan alkhairi, Allah ya ba da gagarumar nasara, domin wannan mazaɓa ta Zaria dole a yi addu'a a kawar da jam'iyyar APC, domin duk inda ka duba a jihohin nan wallahi ba inda APC ta zame maka alkhairi. Mu a jihar Filato kullum sharin APC muke gani, ba ma ganin alkhairinta, domin ba abin kirki a gwamnatin tarayya, ba abin kirki a gwamnatin jiha.
To muna godiya, muna godiya. Akwai mutane akan layi, akwai mutane akan layi.
Kawai Allah ya kai mu ranar zaɓe, da fatan za a tashi lafiya.
Na'am, to muna godiya da wannan gudunmawa naka, da fatan za ka yi sallan Juma'a lafiya. Masu kallon mu, har ila yau ga layin mu na gaban akwatin ɗaujin ku, za ku shiga domin ku tofa albarkacin bakin ku, ƙarin haske ko kuma tambaya ga bako a daidai wato wannan lokaci. A wani na kallon kafin mu samu mai kira na gaba, wato zan dawo gare ka. A duba da ciro za ka kalli shi wannan mai kira na farko dan PRP daga wato jihar Plateau, ya yi dogon tsokaci wanda yake magana akan cewar shi har ila wato jam'iyyar APC azaba take gana musu a jihar a wato Plateau, kuma yana kallon cewar irin ku wanda kuke cikin jam'iyyun adawa haɗa kai ya kamata ku domin ganin wato kun fitar da jam'iyyar wato APC. Baka ganin cewar dukkan waɗannan abubuwan jam'iyyar adawa suke yi, kamar jam'iyyar APC ta riga ta ci lagonsu saboda ba su yi ƙoƙari sun yi haɗa kansu ba ta yadda za su tunkare ta?
Eh, an yi ƙoƙarin hakan ai. An yi ƙoƙarin haɗa kai ɗin a ADC.
Da wa muke tare? Da wa muke tare? To bisa ga dukkanin alamu wannan sai ya ƙara kira mu. Na muna jin ka.
An yi ƙoƙarin wannan haɗa kan. Kamar Allah ne bai nufa ba.
Na ba, amma ba kan nan kamar kasuwar buƙata ce ta kawo kan?
Eh, kasuwar buƙatar ce.
Na'am.
Ga su mabukatan. Ga su mabukatan waɗanda su ba su ƙoshi ba.
Don wasu na kallon cewar duka jami'in adawan nan ba wata jam'iyyar adawa wanda take cikin wato kwanciyar hankali a daidai wani lokaci, a yayin da kuma suke kallon cewa jam'iyyar APC ta riga fa ta gama shirinta, lalle ilalla wato tun daga kan shugaban kasa zuwa gwamnoni sun shirya sai sun wuce akan kujerunsu.
Eh, so suke ko da ƙarfin yaya, amma ba su fi ƙarfin Allah ba ai. Kuma a talakawa suna addu'a tunda tana ana gana musu azaba.
Wato kana nufin cewa talakawa suna nan sun karkaɗe katin zaɓen su?
A suna
za a da gama kwato. To ga wani mai kira na gaba. Da wa muke tare? Da wa muke tare? Da wa muke tare? To wannan mai kira sai ya matsa daga inda yake saboda akwai matsalar network daga wajen.
Domin ya samu wato daman kira. Amma kana kallon cewar wato talaka sun karkare katin zaɓen su, suna jira da ranar zaɓe zo?
A shirye suke tsaf, kowa ya ji a jikin shi, duk mun ji a jikinmu.
To ana kan ji a jika?
Muna ma kan ji.
Na'am.
Muna ma kan ji.
To amma ba kallon ita jam'iyyar tun da falle ɗaya ta yake yi, ba ka ganin ya kamata a yi mata uzuri, kila na biyun za a samu canjin da ba a taɓa tunani ba?
An ce juma'an da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane.
Wato wannan juma'an?
Wannan tun ranar Talata ta nuna ba za ta yi kyau. Tun ranar Talata ta nuna ba za ta yi kyau ba, ba ta ma kai Laraban ba. Tun Talata. Don haka kowa ya ji a jikin shi.
Na'am, to wasu suna kallon cewar, musamman jami'in adawa, suna kallon matsalan tattalin arziki ya ruguje ƙarƙashin mulkin APC da matsalar tsaro da wasu matsalolin da, shin kana ganin jam'iyyar ku ta APM in ta samu mulki a ƙasa, kana kallon akwai wani gudunmawa da za ta ba 'yan Najeriya?
In Allah ya yarda, 100%.
Kamar mene da mene?
Za ta dawo da tattalin arziki. Insha Allah za su yi ƙoƙari akan haka. Da duk dai tallafe-tallafe mabambanta, roman gwamnati, da in Allah ya soya da in talakawa da al'umma duka aka fito kwai da kwarkwata aka mara ma wannan jam'iyya mai albarka baya, insha Allah za a sha mamaki.
Na'am, wato za a ba mara kunya abin nan.
Eh, tunda wannan muna hannun, kamar me zan ce maka, kamar yan jari, kamar ana gwamnatin jari hujja.
A saboda me?
To kai ka ga duk wahalan da ake ta sha, alaji, abubuwa yana ta tsawwala, komai yana Komai yana ba abin da yake kullum, sai dai a ce maka abu zai kasa, amma sai dai ka ga gobe ka tashi ya karu.
ba su hayo ƙasa.
Yanzu fa ina so ka gane, idan za ka tafi kasuwa, kar ka ce wai ga kuɗin da ka riƙe na siyan abu kaza. Kar ka yi
Da muke tare?
Fata da Ibrahim Anguwa Cindo.
Mai anguwa Cindo, na'am, daga ina?
Daga Zaria.
Na'am, to muna tare kai dan kaɗan daga murya.
To abinda ina ma bako maraba, barka da zuwa.
Na'am, to yana amsawa.
To amma maganganun da yake faɗa ke cewa wai an ji a jika. To wani irin ji a jika aka yi?
Na'am.
Wanda in ka lura, gwamnoni guda nawa suka koma APC?
Na'am.
Na in adawa. Yan majalisa guda suka koma APC, yan adawa ne kuma.
Na'am, amma ba ganin ana zargin kamar kuɗi aka ba su ke komawa?
Ba wani kuɗin da aka ba su ke koma, ra'ayi ne ya sa suka koma wajen. Da yake nan. Na biyu kuma, ni mutum ya yana ɗaki, ya koma wancan ɗaki, ya ce wannan ɗakin ba mun adalci ba, wa'annan ɗakin za a mun adalci. A domin sa kana wannan ɗakin ba ka mun adalcin ba, sai ya koma wancan ɗakin kuma za ka yi mun adalci.
Na'am.
A dukkan mun ja ne.
Oh, kana nufin duka jami'in duwa abu ɗaya ne?
Dukkan su abu ɗaya ne, duk suna cikin APC ne. Suna cikin APC suke, kan koma ka balle kan koma can. Yau ba a yi da kai, ka ce ba a yi da kai. Sai hukumar da ake so a yi da kai.
Na'am.
Amma inda ana yi da kai, ba za ka fito kai magana ka ce ga zance ga magana ba.
Na'am.
To kaji, amma dukkan wanja ne, duk ɗaya ne, ba wani bambanci.
Jam'iyyun ne ɗaya ko mutanen da ke jam'iyyun?
Mutanen da ke cikin jam'iyyun daga duk yan jam'iyya ɗaya ne.
To amma ba ganin kowace jam'iyya tana da irin nata tsarin da kuma manufa, a ce ɗaya kenan?
Ita tsarin da jam'iyyar take da shi, in ka duba za ga yan takaranta suna kaucewa, suna komawa wancan tsarin da suka ga dama. Ba tsarin jam'iyyar suke bi ba.
Wato son zuciya na shiga ciki.
Yawwa, son zuciya ya tattare da su.
Wato suna yin abin da APC take kenan.
APC tana kamantawa, PDP ma ta kamanta. To amma me yasa suka dare? Me yasa suka dare suka rabu? Aka koma. Yanzu ka duba haka ADC ana rigima tsakanin Atiku da dan wannan Uche.
Amaechi.
Amici kan takara. Ya za a kansu ya haɗu don Allah don annabi? Kwankwaso da Peter Obi sun fita a ADC, sun koma wannan jam'iyyar nasu.
NDC.
NDC. To za a yi a ce za a gyara arewa? Ka ga arewa ba ta gyaru ba kenan, tunda ba za a tsaya kafa ɗaya ba a yi masa a cewan duk abin da aka ce za a yi ma arewa a ce za a yi. Ku 'yan arewa ne, ku tsaya ku mara ma arewan baya. To ba za a mara mata bayan ba. Kan kuɗi da san mulki sai na yi dole ya kawo haka. Ya abin da zan ba da gudunmawa na kenan, ina bako mara ba.
Na'am, to muna godiya da wannan gudunmawa.
A tashi lafiya.
Na'am, a huta.
Kuma ga na gaba, a tashi lafiya.
A huta lafiya. To Honorable, kaji wani a ɗan garinka somtin da ya kira, wato ya yi dogon sharhi kuma ya ba da gudunmawansa. Ina ganin kamar kaji duk jawaban da ya, ban san ko me zaka ce ba.
Lallai na ji.
Ban san ko me zaka ce a kai ba.
Eh to, kila shi yana tare da APC ai. Eh, akan ɗan takaitaccen bayanan da na ji daga gare shi. Yana tare da APC.
Eh, kuma yana magana kan cewar ko jam'iyyoyin adawa kun gaza haɗa kanku, ta ina ne kuke kallon za ku iya kawo sauyi? Da muke tare? Da muke tare? To bisa ga dukkanin alamu wannan mai kiran sai ya canza layi ko kuma sai ya matsa daga inda yake. Masu kallon mu, har ila yau kuna tare da sassan da Kaftan TV a cikin shi na shirin jidun ke zuwa muku a wannan rana. Kun ga wato inda muke tattauna da bakonmu a yanda kun buɗe layi za ku shigo domin ku tofa albarkacin bakin ku. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam rahmatullah.
Barka da Malam Shehu.
Eh, barka da wannan lokaci.
Barka da safiya, mun tashi lafiya.
Alhamdulillah, ka kashe akwatin talabijin ɗinka, yana shigo mana.
Yawa, ina maka barka da safiya da kai da babban bako.
Na'am, duka muna amsa.
Yawa, na saurari babban bako, jawabin babban bako da kuma na sharhin jaridu.
Na'am.
Yawa, a zahirin gaskiya babban bako ya yi jawabi masu gamsarwa, masu kyau. Amma kafin je ga bayani na, sai dai ɗan abu ɗaya zan tambaye shi. Shin wane shiri ne a bana a wannan zaɓe da za a yi na 2027 aka yi, musamman yadda ake yin vote buying? Don mu mun san cewa wannan gwamnati ta APC ta faɗi warwas, amma babban abin da yake ɗan tsorata mu, yake ba mu tsoro, shine suna ta ciyo bashin tiriliyoyi, za su dinga siyan ƙuri'u. To kuma sannan siyan ƙuri'u haramun ne a demokuraɗiyyar Najeriya. Don haka wani tsari ne 'yan adawa suka yi, tunda su suna da gwamnati, suna da kuɗi, sun ciyo bashi tiriliyoyi, za su dinga rabawa da a zaɓe su? Wani tsari ne za a bi domin ita hukumar zaɓe ba ta da jami'ai da ƙarfin da za su ce a daina siyan ƙuri'u, amma kuma haramun ne ta hana. Don haka 'yan adawa da sauran abun nan su ne za su ce na ɗaya dai ni na kallon idan aka ba mutum ya karɓa, amma kar ya zaɓi wanda ya zaɓi ra'ayinsa. Na biyu kuma, idan abin zai kawo wannan, akwai tsari da za a wayar da 'yan adawa kai cewa ba a yadda a siyar da ƙuri'un ba ma idan ta kama. Bayan haka kuma zan je ga bayanin da ya ce zan yi, wannan tambaya na yi. A babban bako ya yi jawabi mai kyau, musamman kamar da ya faɗa cewa Abbas Tajuddin kujerar shi kujera ne mai tsada, mai ƙarfi tabbas, wanda shine na huɗu a Najeriya. To mu abin da muka fahimta, kamar ni na manta ba faɗi sunana ba, sunana Aliyu Shu'aibu Layin Liman a Layin Liman a garin Dutsen Waya, ƙaramar hukumar Kubau a jihar Kaduna. Afuwan. Muna jin yawan labarai za a ce ya raba taki, ya raba keken ɗinki da injin ban ruwa da waye a cikin garin Zaria.
Na'am.
Dan fara fita yana dan ba magoya bayansa dan mashina haka. To mu wannan ba shi ba ne, mu so muke kowa ya amfana. Kuma insha Allah da fatan wannan babban bako shi zai zama wakilin mu insha Allah a 2027. Mu tashi lafiya.
Na'am, to muna guda da wannan gudunmawa naka a daidai wannan lokaci. Masu kallon mu, har ila dai ga lambar muna gaba akwatin da za ku shiga domin ku tofa albarkacin bakin ka. Honorable Nuhu Suleiman, idan na dawo gare ka, wannan mai kira ina ganin kamar ka saurari dukkanin jawabansa.
Na saurare shi. Kamar bayanin da ya na cewa ana raba kekuna da injinan ɗinkuna, wannan duk 'yan gidan shi yake ba.
To amma dai 'yan Zaria ne ai ko?
Kuma to ko da suka zama 'yan Zaria, idan Allah ya baka shugabanci, ai baka ware wani ka ce ka ware wani, ka ce ka aje wani. Kowa ya zama naka. Sannan kuma ina so in ƙara ganar da kai fa, wannan kujeran fa da Allah ya bashi, kowane sassa shi fa wakili ne na wakilan duka sassan Najeriya gaba ɗaya. Don haka ba ƙaramin kujera ba ne. Ba a wariya ka ce sai 'yan gidanka kaɗai in Allah ya baka mulki za ka dinga yin ma abu. Kowa ya zama naka. Za ka haɗa kowa ne ka yi ma, ba wai ka ware wani ka bar wani ba. Haka abun yake.
Na'am, ya yi tambaya kan cewar magana kan vote buying, ma'ana siyan ƙuri'u a lokacin zaɓe. A tsarin hukumar zaɓe haramun ne. To amma kuma ba ta da ƙarfin da za ta zo wajen zaɓe ta ce za ta hana. Ko 'yan adawa ko ya kamata ce kuna nuna tsari wanda za ku riƙa daƙile wannan abun. Ya ka kalli wannan magana nasa?
Gaskiya ne maganan shi. Mu muna amfani da ta hanyar da muke bi ne muna wayar ma al'umma da kai, Eh, ta wurin kamfen, da cewan su daina yarda da wannan siyan ƙuri'un da ake musu.
faɗakarwa da ilmantarwa.
Bai kai su ga ko'ina illa sai koma baya, wanda ita muke ta fuskanta kullum a wannan ƙasa.
Na'am, to amma ba ganin mutumin da ke jin yunwa, kamar tambayin na maɗazu, ya ga abinci ka ce mai ba zai ci ba?
To aini abun da ya sa na ce maka kar ya karɓa, kaman kar idan ya karɓa, kaga kaman na yarda kenan.
Dukkanin irin galla zamun da ake yi.
alkawarin cewa Eh, kuma in zo ban yi maka ba.
To ba ganin ko ka karɓa ko ba karɓa ba, wasu za su cinye.
To su su je su ci, wannan kuma ya rage nasu, dama sun saba ci.
Kuma wasu suna kallon cewar a shugabanni suka gurɓace ko 'yan ƙasar ne suka gurɓace, daga tunanin cewar an ba da kuɗin, in ka karɓa ruwan kan ma ba karɓa ba, wanda ka zaɓa kila ba za ka ƙara ganin shi ba sai lokacin zaɓe zai dawo. Wannan dalilin yasa sai jama'a suke ganin gara masu amsa ɗin kawai su kashe.
Gurɓacewan shugabanni ne. To amma ni dalili na da na yasa na ce kar mutum ya karɓa, wai na san kaman hakki ne, gobe kiyama Allah zai iya ma tambayanka. Na karɓa, na yi maka alkawari zan yi maka, kuma ban yi maka ba. Kana ganin a kasancewan wannan koyarwa ta addini da muke da shi, gobe kiyama Allah zai barka ko da cewa mutumin can yayi akan rashin gaskiya?
Na'am, to ai kila mamaki dan irin alheri ne haka.
Eh, to wannan kuma in ka ce alheri ne, gashi in ka so ka yi ne, in ka so kar ka yi ne, gashi na baka, za ka karɓa, za ka karɓa, amma da sunan na baka ne dan kai mun
har ila yau ya ya kawo wata magana da yake magana kan cina tare da kai akan maganan Speaker Tajudeen Abbas, su ma labari suke ji wato ya raba kayan wato roman demokuraɗiyya. Ba kallon duk da cewar shi speaker ne na ƙasa, an aka koma zauren majalisa, amma kuma shi wakili ne a cikin ƙwarin birnin Zaria ba. So kaga kenan na wanda ke kansa na mutanen Zaria ne.
Eh, na mutanen Zaria ne. Amma saboda girman kujeran da yake da shi, zai iya yin ma wasu ɓangarorin ma alherai. Ni abin da nake so ka gane.
Wani mai kira gaba. Da muke tare?
Hello?
Eh, da muke tare?
Sunana Suleiman Ibn Ahmad daga Sokoto.
Na'am, to Malam Injiniya Ahmad daga Sokoto, barka da safiya.
Barka ka ne, ina yau babban bako barka da zuwa.
Na'am, to yana amsawa.
Mai fashin baki akan siyasa, game da siyasa.
Na'am, yana amsawa.
Wato shugaban majalisar wakilai, maganar da ake yi cewa ya raba abubuwa iri-iri, ba ya kawo ma mutanen mazaɓar shi tsaro, ya yi duk abin da zai ba su. Ya iya kawo tsaro, a ɗauki mutum a je da shi, a sai da gida, a sai da babur, a sai da mota, yan uwa su kwashe dukiyarsu a taya an so shi. Idan wani ma aka kashe shi, gawar shi a ce ba a ba da ita sai an ba da kuɗi. To na amfanin baɗi bare? Matsayin da ƙasar da take ciki, dan arewacin Najeriya ne shugaban majalisar wakilai, amma mai shugabancin shi an wana ma arewacin Najeriya da ire-iren shi wanda ke majalisar dattawa zuwa majalisar shi. Ka duba hankalin mutanen nan inda ya koma wurin neman mukami ya koma, ba wurin al'ummar da ake shugabanci ba. Ci hankalin ke koma. Shi yasa kaga an ta yi zaɓe yadda gwani har ana maganar ai kashe-kashe, saboda kuɗi ake samu. Tunda abu biyu yanzu muke kansu Najeriya: akwai hoshi da makami, akwai hoshi da mukami. Su ke faruwa yau Najeriya, magana adalci ka ajiye. To duk.
Ƙasar da ake zubar da jini irin yadda ake zubarwa Najeriya, wallahi duk wanda ya ce maka Allah zai kawo alheri cikin ƙasar nan, ƙarya ke. Don Allah ya hana zubar da jini. Amma yanzu ka duba, zubar da jini ake yi kullum, ana kashe mutane, kuma Allah bai son haka nan. To babu yadda za a yi kanmu ma ya haɗu kuma alheri ya sauka, banda hitinoni da za mu ci gaba da shiga. To amma shi kuma talaka inda yake da babban laifi, shi kuma kwaɗayi. Za a ga talaka mai kwaɗan kare 40 ko 50 ko 60. Mutanen ga sun bautar da kai, baka da ruwan sha mai kyau, baka da tituna mai kyau, iyanka ba su zuwa makarantun gwamnati, kana talaka, iyansu ke zuwa makarantun kuɗi, kuɗin ga kuma naka ne. Asibiti babu magani, in ka je dan NYSC ɗaya zai rubuta maka takarda ka je ka sayi, don babu likitoci. Likitocin yawanci duk su ba ƙasar sun ta yadda ake biya kuɗi masu yawa. Sannan ga talauci. Masana'antu mu arewa nan duk masana'antu mu sun mutu. Aikin gona baka zuwa ka yi, a kama ka, in kana noman miliyan 2 sai a ce a je aka miliyan 10. Shin waɗanda shugabanni namu masu riƙon majalisu ne suka yi? To babu abin da suka yi. Talaka ya kamata ka yi hankali. Ita demokaradiyyar da muke yi ba wata demokaradiyya ba ne, mulkin warwara ne muke yi. Tun da mulkin ɗauke shi da bala'i da jiza'i da maba'i. Mulki mai adalci.
Na'am, to muna godiya, ba mu da lokaci ne, lokaci ya riga ya.
Shugabanninmu na farko ai addu'a muke musu, Allah ya ji kansu, saboda sai muna adalci. Ina godiya, Ubangiji Allah saka ma da alheri.
Na'am, to muna godiya da wannan gudunmawa naka, da fatan zaka sallan juma'a lafiya. To muna godiya. To ga kuma wani mai kira na karke wanda daga shi kuma za mu tattara tabarman shirin. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Muna magana da Alhaji Samaila, ƙaramar hukumar Kubodu.
Na'am, to Alhaji Samaila, kana da minti 1.
Yawwa, abinda nake magana kan wannan mulki. Yawwa, akwai bangaranci a ciki.
Saboda me?
Saboda gaskiya akwai abubuwan da kaga shugaban kasa na yi abu baya magana akai a arewa. Saboda kaga Jos da aka yi wannan rikici, dandanan ya je. Mu ko kaga ana ta kashe jama'a, baya ma magana akai. Sai ka jirgi ya kashe mutane nan, ya kashe mutane nan, sai a ce kuskure ne. Ga bashi da yake ciwo a ƙasa. To in Allah da wannan gwamnati muna so ta kai ƙarshe da yardan Allah.
Na'am.
Saboda tsakani da Allah ba adalci a cikin ta gaba ɗaya. Gaskiya to ya kamata in Allah da za ta kai ƙarshe.
Na'am, to muna godiya da wannan gudunmawa naka.
Yawwa.
Muna godiya. A mu honorable, kaji dukkanin jawaban masu kira, cikin minti 1 me za ka ce?
Eh, duka na ji bayanansu. To abin da zan ce shine wannan karan mutane su farka, kar su kalli fatin da mutum ya zo, in dai sun san ya cancanta, su fito kwansu da kwarkwatonsu su zaɓe shi, kuma su bi da addu'a.
Na'am. To a ƙarshe me kiran ka ga 'yan Najeriya da al'umman Zaria?
Kirana ga mutanen Najeriya?
Zaria, eh, Najeriya da Zaria.
Najeriya da Zaria. To mutanen Najeriya, ina kira gare su da lokaci ya canza fa, yanzu ba irin da ba ne. Abubuwa komai ya tsawwala. A tashi a san abun da ake ciki, a yi zaɓe, a zaɓi wanda ya kamata.
Na'am, to.
Sannan ina kuma kira ga mutanen Zaria su ma da su falka. Dama kamar yadda na faɗa ma a baya, mutanen Zaria wayayyu ne, masu ilimi ne, masu kara ne da komai. To don haka su ƙara amfani da wayewansu, su daina irin kaman ka Yawwa, kaman irin kai alkunya Ka yi zaɓen tumun dare, su bari kar su
Kaman bacci. Ko kyali. Na'am, wato zaɓi cancanta.
Su zaɓi cancanta.
To muna godiya da
wannan. Wannan dalilin yasa nake kaman ƙara faɗa maka, kar su kalli wai jam'iyyun da muke ciki,
su kalli nagartan mutum.
Yawwa, nagartan mutum. Kamar yadda shawara ta zo da cewa in Allah yarda zan yi wannan takara, ba komai ya sa ba illa in Allah ya yarda, speaker yana speaker ne, ka san irin ƙarfin kujeran da yake kai, amma idan Allah ya bani, Na zama ɗan majalisa mai wakiltan na tarayya. Kaga ba maganan speaker za a ce in zama ba, sai dai zan zama memba ne a cikin zauren majalisa. To in Allah ya yarda, zan yi ma al'umma fiye da abin da
To honorable, muna godiya da wannan gudunmuwa naka. Yadda ka zo lafiya, Allah ya kuma da kan gida lafiya.
Amin.
A masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da haka muka kamo ƙarshen wannan shi namu na shirin jidun wannan ran Juma'a. A madadin bakon namu wanda muka ce tare da shi, wanda ya tattake tun daga ƙwarin birnin Zaria zuwa wannan shi namu da kenan Abuja, wato Honorable Nuhu Suleiman, wato Zaria, duka a madadin su injini sai ko injini suka sada mu da ku, duka a madadin su sai ni Yusuf Shehu da Koro da na jagorancin ke cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, ma salam.